الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ورحمته تتنزل البركات. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد سيد السادات وخير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، babanmu wakilin mai alfarma sarkin musulmi kuma wazirin Sokoto, Profesa Sambo Wali Junaid, mai girma mai gidanmu kwamishinan ilimi na jihar Sokoto kuma wakilin mai girma jihar Sokoto a wannan taro, Alhaji Abubakar Gwiwa, mai girma sarkin malamai da tawagar malamai da suke tare da mu a nan masu ɗimbin yawa, sauran shugabannin al'umma, 'yan uwana tsofaffin ɗaliban jami'o'in ƙasar Saudi Arabia da sauran al'ummar musulmi da suka zo domin taya waɗannan ɗalibai suka yi daura ta wannan shekara murnar kammala daura, 'yan jarida da sauran jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wataƙila ni ne na fi kowa farin ciki da ganin kammalar wannan aiki a wannan lokaci. Mutanen jihar Sokoto ba za su manta shekara ta 1994 ba, lokacin da Jami'ar Musulunci ta Madina ta zo nan jihar Sokoto a zamanin mulkin soja, lokacin gwamna Yakubu Mu'azu. Hajiya Kulu Abubakar Haruna tana kwamishinar ilimi ta wannan lokaci, tare da haɗin kan ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban jami'ar Madina, Dr. Ahmad Muhammad Wali. Daga baya ya yi jakadan Najeriya a ƙasar Morocco. Sun ba da gagarumin gudunmawa wajen fara daura ta jami'ar Musulunci ta Madina a nan jihar Sokoto. A wannan lokaci ba mu da yawa, ƙila ni kaɗai ne yayin ɗalibin jami'ar Madina da aka sani mai karantarwa a wannan lokaci. Lalle akwai wani ɗan uwa, Dr. S.O. Rabi'u, yana jami'a, ba da labarin ko yana na Sokoto har yanzu, ɗan ainihin asalin jihar Kwara ne. Akwai kuma yan uwa irin su Sheikh Faruku Yabo, Allah ya gafarta masa. Akwai Sheikh Alƙali Usman Gusau a wancan lokaci. Amma dai babu yawan ɗaliban da za su iya yin daura mai zaman kanta. An nemi, kamar da sarkin malamai zai ke tunatar da ni, an nemi in karantar a wannan daura a wannan lokaci, sai dai ni kuma a wannan lokacin na tafi course a ƙasar Togo. A lokacin ina koyarwa a SCAS, State College of Arts and Science, wadda shi Dr. Ahmad Muhammad Wali yake jagoranta a wannan lokaci. Na yi yunkuri daban-daban na yin daura ƙarƙashin Mu'assasatu Ahlul Baiti was Sahaba tare da haɗin kan Al-Muntadal Islami Najeriya ke da headquarter a Ingila, tana da ofis a garin Kano. Amma a wancan lokaci babu adadin ɗalibai da yawa da zan haɗa kai da su a gudanar da daura gagaruma irin wannan. Daga bisani kuma, alhamdulillah, su Alƙali Qasim Yusuf, Sheikh Muawiya Al-Mustafa, Sheikh Abdulaziz Al Sheikh da sauransu sun kammala karatu, kuma haɗa kai mun yi daurori da dama. Amma a wancan lokaci ba mu da ittihad, ba mu da ƙungiya a ɗaɗa irin wannan. Kamar yadda mun sa hannu a daurorin da suka riƙa malamanmu na jami'ar Madina suka riƙa zuwa suna yi a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdallah Zarban, Allah ya gafarta masa, Sheikh Umar Fallata, Allah ya gafarta masa, Dr. Nami Alhazimi, Allah ya gafarta masa. Da yawan su sun cika ne. Akwai Dr. Salih As-Suhaimi, Sheikh ban da labari ko yana da rai har yanzu? Yawa, Dr. Salih yana da rai. Sheikh Salih Az-Zahrani, Dr. Salih Az-Zahrani shi ma ina da yana da rai. To Allah ya saka musu da alkhairi. Dr. Nasir Faqihi fa yana da rai shi ma ko? To rayu a cikin su, Allah ya saka musu da alkhairi, ya musu ƙarshe mai kyau. Wanda suka riga mu kuma Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa mu riske su da kyau. To daga bisani, alhamdulillah, ɗalibai da yawa 'yan jihar Sokoto, albarkacin wannan daura wadda gwamnatin jiha take ɗaukar nauyi, da yawa sun samu admission kuma sun je jami'ar Madina sun yi karatu. Na so in samu takamaiman adadin mu a yanzu, amma 'yan uwa 'yan ƙungiya ba su Bani adadin mutukuna, amma ni muna da yawa ƙwarai da gaske, wanda ya sa a yanzu da ni da shi alƙali Kasim Yusuf da Malam Siraju Mafara da Malam Muawiya da dukkan mu da muka daɗe da kammalawa, ba mu ma sa hannu a cikin shirye-shiryen wannan daura ba. Su wa'annan yaran su Malam Hassan Hausare, Malam Mushaffa'u da sauran yan uwa, Malam Abdullahi Salisu Imam da sauransu, su suka shirya wannan daura daga farkon ta ƙarshen ta, iyaka musa musu albarka. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya musu jagora, ya ƙara musu albarka. An kafa national body na wannan ittihad mai suna Alumni of Saudi Arabia University a Nigeria, wanda ta samu rajista a shekara ta 2019 da membobi, board members guda biyar, ina daga cikinsu. Daga baya kuma mun kafa reshe na wannan a wannan jiha, mun ɗaura nauyin shugabancinsa akan Malam Hassan Hausare, duk da yake a zahiri dai ana bayyana suna na kai, amma shi ne shugaba na hakikani na wannan ittihad. Ittihadin an kafa shi ne da manufar samar da haɗin kai ga ɗaliban da ƙasar Saudiya ta yayi, musamman kuma Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda Malam Jabir ya bamu kaɗan daga cikin tarihi. Wannan jawabin na Malam Jabir ya burge ni ƙwarai da gaske. Na yi makamancinsa watan bai da ya gabata a garin Ilorin, lokacin da ɗaya daga cikin yayayyun ɗaliban Jami'ar Madina, Profesa Abdulrazak Alaro, wanda yana kusa da kammala MNI yanzu haka, shi ba aka karrama shi a Madina. Sai gwamnatin jihar ta shirya wani taro wanda ni na zama bako mai jawabi. Na ba da tarihin malaman duniya fitattu, na kawo akalla guda 23 waɗanda dukkan su yayayyun ɗaliban Jami'ar Madina ne a yanzu, wanda ya nuna kenan hasken Jami'ar Madina yana ne yana wa kowane a duniya. Allah ɗauke sarki ya ƙara ma birnin Madina albarka, ya ƙara ma mai ita mai Madina rahama a cikin makwancinsa inda yake a Rauda a birnin Madina. So wannan daura kenan ita ce ta farko da sunan wannan ittihad, wadda an fara ta 1 ga wannan wata na tara, an kammala ta jiya Juma'a, kuma an karantar da fannoni na ilimin addini daban-daban, ciki har da haddace wasu mutum wanda wasu ɗalibai a yanzu sun karanta kunji, wanda suka danganci aƙida, wanda suka danganci ilimin fiqh, wanda suka danganci rabon gado da sauransu, da ilimin hadisi da sauransu da sauransu. Ɗalibai 116 ne daga lokacin gama 23 na jihar Sokoto suka yi karatu a cikin wannan daura, 85 maza ne, 31 mata. Kuma alhamdulillah sun samu gagaruman nasara a jaraba gwaji da aka yi ta karatun da suka yi, da yake ba mu kan mazhabar Sheikh Muhammad Aminu Shinkiti cewa ba sai an jaraba an ba da certificate ba. Allah ya gafarta masa. A cikinsu ɗalibai 12 sun samu daraja ta mumtaz, 49 sun samu jayyid jiddan, 29 sun samu jayyid, 26 sun yi participation. Don haka an samu su albarka, kuma su maza a ba su certificate. Wani adadi na ɗalibai babu shakka ya nuna cewa a jihar Sokoto tana kan hanya, tana kan turba ta ilimi mai kyau. In muka lura, daura gaba ɗayanta ba ta kai, ba ta wuce sati 2 ba, amma za a yi gwaji a samu ɗalibai masu mumtaz, masu jayyid jiddan da yawa, wanda ya nuna alhamdulillah ɗalibai ilimi suna da kuma tare da sanin cewa ba a shelanta wannan daura sosai yadda za a samu ɗalibai daga ko'ina ba. Domin abin da ya faru shine ɗalibai ne muka so mu tura daura ta wato ittihad, wannan ƙungiya ta arewacin Najeriya a Kano. Daga baya sai muka yi tunanin challenges na security, muka ce mu kwashi madarar ɗaliban ilimi mu ɗora su kan wannan hanya ta Kano a wannan lokaci ga halin da ake ciki, sai muka ji fargaba. Za ka sake ce to ko a shirya irin ta anan. To sai muka shirya da jagororinmu na arewa da ƙarshen jagorancin Sheikh Abdulwahab Abdallah, suka amince mu ta mu daura a nan, a haɗa result ɗin gaba ɗaya, kuma tare da haka za a roƙi Jami'ar Madina ta yi la'akari da waɗanda suka ci nasara a wannan daurori. Wataƙila wannan zai taimaka musu, musamman idan suka cika online, kamar yadda Dr. Jabir Sani ya faɗa. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa ga nasarorin da muka samu a wannan daura. Sannan muna godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga sa ido da kulawa da taimakawa.
Muna godiya ga Majalisa Mai Alfarma Sarkin Musulmi bisa ga sa albarka da kuma wannan kyakkyawan wakilci mai albarka a wannan taro. Yar uwa da ta yi jawabi daga cikin ɗalibanmu ta yi wata magana mai muhimmanci wanda mu ya kamata mu faɗe ta, cewa wannan ittihadi da yake jinjiri ne, zai yi kyau inda gwamnatin jiha za ta taimaka masa da muhalli, wato wurin zama, ofis wanda zai zama na dindindin, saboda shirye-shirye irin waɗannan sukan kama kuma su ci gaba. Zai amfani da wannan dama in kira ga gwamnatin jihar Sokoto ta sake nazarin abin da ta yi a baya na gayyato Jami'ar Madina da ɗaukar nauyin malamanci domin su gudanar da daura babba, wadda maimakon ɗalibai 116 kila za ta samu ɗalibai 500 ko 700 ko 800 ko makamancin haka. Kuma idan gwamnatin jiha ce ta yi da kanta, da babu shakka da zai zama garanti da samun ƙarin admission da scholarship daga Jami'ar Madina ga ɗalibanmu. Idan gwamnatin jiha ta samu mana muhalli kuma babu da ita samar da transport, saboda adadin yana da yawa yanzu, shi yasa na so in samu takamaiman adadin. Amma insha Allah mai girma kwamishina za mu hannunta masa bayani a rubuce dangane da wannan ƙungiya da manufofinta da ayyukanta da kuma membobin da take da su. Wataƙila gwamnatin jiha, irin karimcin da ta saba yi na ba da mota ta sufuri ga ƙungiyoyi, za ta duba yiwuwar ba wannan ƙungiya. Muna godiya ta musamman ga sarkin malamai, wanda kamar yadda Dr. Jabir ya faɗa, Jami'an Madina da yayayyun ɗaliban Jami'an Madina a zuciyarsa suke kowane lokaci, kuma 'ya'yansa ne, ƙannensa ne, abokansa ne. Duk lokacin da tattauna ta haɗa mu da shi, abu na farko da yake tambaya, yaushe ne za a sake daura a jihar Sokoto? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Waɗannan 'yan uwa da suka yi sai suka jajirce, suka karantar, suka tsara, suka shirya, suka tara kuɗi daga aljifansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗaliban da suka yi wannan karatu, Allah ya ba ku da tsoron Allah. Allah ya sa karatu ya zamo fitila ta shirya a gare ku, kuma ya sa ya ba ku da tsoron Allah. Muna kira ga dukkan wanda Allah ya hore ma, mai ƙaramin hali da mai matsakaicin hali da mai babban hali, su riƙa taimakawa irin waɗannan ayyuka na alkhairi domin samar da su da ci gaban su. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Duk wanda suka halarci wannan taro, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da su wuraren su lafiya kuma ya saka musu da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan muka saurara daga wato shugaban wannan ittihadi na ɗalibai wanda suka yi tafarruji daga Jami'atu Saudiya, Prof. Musa Ibrahim MNI. Wannan ya ƙara tuna mini da daga cikin jawabin malam, daga cikin yan uwan da Allah ya wa rasuwa, wanda daga ciki akwai Malam Ibrahim Khalil. Muna roƙon yan uwa su saka shi cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Akwai ɗan uwa Malam Munir Bukhari Imam, shi ma Allah ya masa rasuwa. Hakanan kuma akwai ɗan uwa Malam Aminu Umar Fagarawa, Allah ya gafarta musu. To kuma akwai ɗaya daga cikin iyayenmu wanda suke masoya ne a gare mu da Najeriya ga baki ɗaya, kuma musamman jihar Sokoto, wanda babban limami ne na masallacin Quba, wanda dukkan wanda yake ya karatu a Madina ya san shi, Sheikh Abdallah Zarban. Mutum ne wanda yake son al'ummar jihar Sokoto, kuma yana da wato kyakkyawar fahimta da gwamnatin jiha da kuma majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Shi ma bara irin wannan lokaci Allah ya masa rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Akwai kuma baban wanda sananne ne wanda yake gabatar da tafsiri na Ramadana a kowace shekara. Ainihin gyara, Munir Bukhari Ridwan, ba Bukhari Imam ba, da kuma babanmu Sheikh Faruk Imam Yabo, Allah ya gafarta masa, Allah ka masa rahama. Kusan kowa ya san shi da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane wata Ramadan da kuma sauran abubuwan da suka shafi sha'anin addinin musulunci. Hatta irin wannan daura da sanda aka shirya ta, malam shine a gaba gaba wajen koyarwa. Idan za a je neman admission wa ɗalibai, malam tare da shi ake tafiya. Ayyukan alkhairin da ya gabatar suna da yawa, sai dai mu takaita. Allah ya sanya su akan mizanin ayyukan suna alkhairi da mu gabaki ɗaya. Abu na gaba shine wato muna yi ma wasu daga cikin manyan bakin mu barka da zuwa. Akwai wato Malam Umar Dalhela, darakta a ma'aikatar lamuran addini ta jihar Sokoto kuma babban limamin masallacin Dalhela, muna masa barka da zuwa. Akwai Alhaji Awali Chacho, muna masa barka da zuwa. Akwai kuma Sardaunan Dundaye, Alhaji Rabaran Nuhu Dundaye. Wannan bawan Allah ko yaushe yana ba da gudunmawa ga abin da ya shahi ɗaliban jami'ar Islamiyya. Duk sanda aka nemi wata buƙata abin da ya shahi harkar midiya, su mara labaran gaskiya yana iya ƙoƙarinsa tun ma muna makaranta. Duk wani abu da ake so kila a ga gwamnati ko abin da ya shahi harkar midiya, ma labaran yana ba mu gudunmawa sosai. Su ma labaran muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai abu na gaba shine wato gayyato wasu daga cikin manyan bakinmu domin gabatar da kyaututtuka ga ɗalibai waɗanda suka nuna hazaƙa a wannan daura.
Kafin mu ci gaba da ba da kyauta, insha Allah, akwai babban malami kuma limami na masallacin Isa, Imam Muhammad Salisu Imam Isa, wanda da shi aka fara wannan, amma dai mai gabatarwa kila akwai abin da faru bai ambace shi ba. Shak ya kasance yana ba mu an shirya ya an yi ta shirya daura ƙarƙashin Arabic Board lokacin da shak yake malam yake sakatare a wurin, kuma ɗalibai da dama sun samu gurbin karatu sun je sun yi ta sanadiyar wannan. Abin da za mu ce da baba kuma malam, Allah subhanahu ta'ala ya saka mai da alkhairi, ya ƙara mai lafiya. Yanzu kamar yadda mai gabatar ya gabatar.
Akwai ɗan gyara kamin gabatar da masu wato miƙa kyaututtuka. Za mu so mu gayyaci wakilin Sadaukin Sokoto, Alhaji Jadda Dabore, domin ya gabatar da jawabinsa a madadinsa. Ɗan kai da bismillah.